أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا العلم مع الأمل والعمل مع الإخلاص يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan lokaci muke sa ran za mu fara karatun littafin Al-Murshid Al-Mu'in ala Daruri min Ulumuddin, wanda ya yi shuhura aka fi sanin shi da Ibn Ashir, nisba ga shi kakan wannan malami wanda ya yi wannan littafi. Shi wannan littafi, wannan malami, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi ƙoƙari matuƙa wajen zaɓo muhtarat na mazhabar Imamu Malik bin Anas, Allah ya yarda da shi. Fatahoyin da suka fi shuhura a cikin mazhabar ya ɗauko ya zo yi wannan littafi. Shi dai wannan littafi ya ƙunshi baituka guda 314. Sannan kuma malam ya gina wannan littafin a cikin fannoni guda uku, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Ya yi shi a cikin fannin aƙida da fannin fiƙihu da fannin tasawuf, wanda wannan shine abin da mala'ika Jibril lokacin da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambaye shi: fa akhbirni anil islam, fa akhbirni anil iman, fa akhbirni anil ihsan. Manzo Allah ya faɗa masa. To wannan shine abin da mutum musulmi ya kamata a ce ya kiyaye domin ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa na ibada da Allah ya yi umarni da bawa ya yi masa. Shi dai wannan malami sunan shi Abdulwahid ibn Ashir, wanda shi Ibn Ashir ɗin nan kakan shi ne na kusan huɗu ake masa nisba da wannan suna. Sannan asalinsu mutanen Andalus ne, wanda a yanzu shine ake kira da Spain. Sannan kuma ya taso ya yi karatu a garin da ake cewa Maghrib, a nan Fas, kuma Allah ya masa rasuwa a nan Fas, wanda ya rasu shekara 1040. Wannan shine takaitacce a cikin tarjama wannan malami wa Abdulwahid dan Ashir, wanda malami ne bi ma'anar kalma. Ya yi rubuce-rubuce da yawa, wanda wannan littafi nashi shine ya fi shahara, amma ya rubuce-rubuce a cikin fiƙihu da masail da ya dinga ɗauka yana yin sharhi a kansu na malaman da suka gabata. Sannan kuma ya yi rubutu a fannin ilimin ƙira'at. To wannan littafi za mu shige shi kai tsaye mu karanta shi daidai gwargwadon yadda muka fahimta da kuma yadda muke fatan Allah ya fahimtar da mu wannan littafi gaba ɗayanmu da duk wanda zai saurari wannan littafi. To malam yana fara da cewa: يقول عبد الواحد بن آشري مبتدئا باسم الإله القادر، الحمد لله الذي علمنا من العلوم ما به كلفنا، صلى وسلم على محمد وآله وصحبه والمقتدي. Malam ya fara da cewa ya ƙulu Abdulwahidi, Abdulwahid ɗan Ashir yana faɗa, mubtadi'an, yana mai farawa, bismil ilahi, da sunan Allah, shine bismillahir rahmanir rahim. Ita bismillah, kamar yadda muka sani, Allah ya fara littafin shi da wannan jumla ta bismillahir rahmanir rahim a cikin Alƙur'ani. To malam yayi koyi da abin da Allah ya yi da kuma umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da manzo Allah yake cewa: kullu amrin zibalin la yabda'u fihi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtarun.
Wata ruwaya kuma yana cewa fa huwa aqta'un. Duk aikin da za a fara shi wanda ake sa ran ya zama ya zarce kuma yana da girma wannan lamarin, to duk in dai ba a fare shi da Bismillahir rahmanir rahim ba, to wannan abin yankake ne. To malam ya fara wannan da Bismillahir rahmanir rahim, yake cewa alƙadiri, wanda yake da iko, Allah ne yake ba da iko akan dukkan abin da bawa zai aikata. To malam ya ce Allah ya masa gamdakatar, ya ba shi dama da iko ya rubuta wannan littafi da yake gabanmu mai albarka. Sai ya ce alhamdulillahi, ya ce godiya ta tabbata ga Allah, allazi, wannan da allamana, ya sanar da mu. Alhamdulillahi ɗin nan malamai sun ce alhamdulillahi ta kasu kaso guda huɗu. Da akwai biyu waɗanda suke ƙadimai ne saboda ta'alluƙinsu da zatin Allah, da akwai kuma biyu waɗanda suke hadisai ne saboda ta'alluƙinsu da bayin. Biyu waɗanda suke da ta'alluƙi da zatin Ubangiji shine godiyar da Allah yake yi wa kansa. Sannan ta biyu, godiyar da Allah yake yi wa bayin, yake yi wa wasu daga cikin bayin shi. Misalin wadda Allah yake yaban kansa kamar alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Waɗannan godiya ce da Allah yake yi wa kansa. Misalin wadda kuma Allah yake gode wa wasu daga cikin bayinsa, kamar maganar da Allah, abin da Allah ya faɗa akan Annabi Dawuda, yake cewa wa habna li Dawuda Sulaiman ni'mal abdu innahu awwab. Wannan godiya ce Allah yake yi wa Annabi Dawuda. Sannan sai biyu waɗanda suka kasance su sun ta'alluki da bayi ne, kamar bawa da yake gode wa Allah, ya ce alhamdulillah, Allah ya masa wata ni'ima, ya gode masa. Ta ƙarshe ita ce kuma godiyar da muke yi wa junanmu. Idan mutum ya yi maka abu ne alkhairi, ka gode masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan mutum ya aikata muku abu mai kyau, ya ce to ku kyautata masa. Idan kuma ba ku samu abin da ku kyautata masa ba, ku yi addu'a wa Ubangiji ya kyautata masa har sai ku kanku kun samu wannan ɗin da za ka ce Ubangiji ya gode akan wannan ni'imar da suka yi. Alladhi allamana, Ubangijin da ya sanar da mu, minal ulumi, daga ilmai, ma kallafa na bihi, da abin da ya ɗora mana daga ibada da shi. Sallawa sallama, Allah ka yi salati, ka yi gaisuwa ala Muhammadin, bisa Annabi Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi umarni da a yi masa salati. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan magana da wannan zance da Ubangiji Madaukakin Sarki ya faɗa cewa ya ba da umarni a yi wa Annabi salati, malamai sun ta kai kawo akan yi wa Annabi salati. Yaya to za a yi salatin nan? Sannan salatin nan, tunda Allah umarni yayi, to wannan umarnin wajibi ne dukkan musulmi yayi wa Annabi salati. To salatin nan idan mutum yayi so ɗaya ya wadatar da shi, ko kuma zai ta yin salati ne? A haka ne malaman mazhabar Imamu Maliku, jamhurin malaman mazhaba suka tafi akan cewar wajibi ne mutum ya yi salati a rayuwar shi muddin yana da iko, ko so ɗaya ne a rayuwar shi. Idan ya yi wannan guda ɗayan ya sauke wannan wajibin nashi. To amma da akwai wasu malamai da suka tafi kamar mazhabar Imamu Shafi'i da Ibn al-Mawwaz na mazhabar Imamu Malik da Ibn Qassar, sun tafi akan cewar Yi wa Annabi salati yana wajaba ne daga lokacin da mutum ya ji an kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to yi wa Annabi salati. Sun kafa hujja da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Yace marwaci shine wanda idan an kira ni ba zai yi min salati ba. Sannan Malam Mawaz da Imamu Shafi'i sun tafi akan cewar salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne idan mutum ya zo tahiyya ta ƙarshe, kafin ya sallama ya yi manzo Allah salati. Rashin yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a tahiyyar ƙarshe yakan sa wa ma sallah ta ɓaci. Wannan shine matafiyar shi Imamu Shafi'i da matafiyar shi Malam Mawaz da yake cikin mazhabar Imamu Malik. Sannan kuma su Malikawa sun tafi akan cewar mustahabbi ne, an so mutum ya yi wa manzo Allah salati a cikin tahiyyar ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, ya Rasulullahi, ya za mu yi maka salati? Mun san dai yadda ake yi maka sallama. Ya ce to amma ba mu san yadda ake salati ba lokacin da Allah ya yi umarni da a yi wa Annabi salati. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Da ya faɗa musu wannan salati, sai ya ce musu kuma ita sallama kamar yadda kuka sani, kamar yadda sahabbai suke zuwa wajen manzo Allah, idan sun zuwa su ce assalamu alayka ya rasulullah. To wannan manzo Allah ya ce musu wannan sallama ba a canza ta ba. To sai malam ya ci gaba da cewa wa alihi, ya ce wannan salati Allah ka haɗa shi da iyalansa, kai albarka ga iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne kamar yadda ya zo a hadisi, Ali Aqilu, Ali Aliyu, Ali Ja'faru, Ali Abbas. Waɗannan su ne iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan wani hadisi ma, lokacin da aka saukar da ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa liyuzhiba ankum ar-risa ahlal baiti wa yudahhirakum tathira. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Hassan da Usaini, ‘ya'yan na Fatima, da Sayyidina Ali da Sayyidina Aliyu, ya kirawo su, ya lulluɓe su a cikin bargo, yana cewa Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, waɗannan su ne iyalan gidana. Wa sahbihi, da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda sahabi, abin da ake kira da wanda ake kira da sahabi shine wanda yayi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya abotake shi kuma ya mutu akan haka. Duk wanda ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi imani da shi ba, ko kuma ya ga manzo Allah amma yana matsayin kafiri, sai bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ya musulunta, to wannan ba za a kira shi sahabi ba. Ko kuma mutumin da ya ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya yarda da annabta shi kafin a aiko shi, kamar Bahira da suka tafi Sham da bafan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa cewar ya yi imani da shi kuma shine annabin wannan ƙarshen zamani, to shi ma ba a irga shi a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai Tuba'u. Shi ma Tuba'u wani sarki ne wanda ya bar wa wasiya cewar ya zo zai yaƙi Yasriba, Madina kenan. Aka gaya masa to ai a nan ne garin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai sauka, annabin ƙarshen zamani zai sauka. Aka gaya masa waye manzo Allah. Da aka gaya masa, ya aje wasiƙa, ya rubuta takarda da cewar idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riski wannan lokacin, ya riski wannan takardar, yana mai imani da shi, to shi ma ba za a irga shi a cikin sahabbai ba. Wal muqtadi, malam ya ce da kuma waɗanda suke bibiyar halayen da sahabbai suka yi da kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi.
Shine tun daga tabi'u tabi'i da tabi'u tabi'ina da kuma waɗanda suka biyo su da kyautatawa da kuma bin umarni na addinin Musulunci har ya zuwa ranar tashin alƙiyama. To bayan malam yayi muƙaddima ta sunansa, wanda duk littafin da ya kasance ba a san me wanda ya wallafa shi ba, ba a san kuma daga inda ya ɗosano abin da yake rubuta a cikin littafin ba, Imamul Qarafi ya ce bai kamata a ɗauki wannan littafin ba, a ɗauki fatawar da ya ba da a cikin wannan littafin. To bayan yayi basmala, yayi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai malam ya ce wa ba'du, ya ce bayan wannan, fal'aunu, ya ce ina neman taimako minallahi, daga Allah almajidu mai girma, fi nazmi abiyatin, a cikin tsara wasu baitoci, tufidu, da za ta amfani, wannan baitocin za su zama suna da amfani li ummiyyi, da wanda yake ummi. Shi wanda ake cewa ummi shine wanda baya karatu baya rubutu, kuma bai yi karatu ba bai yi rubutu ba. To malam ya ce wannan za ta kasance za ta taimake shi wajen fahimtar abin da Allah ya kawo shi don yi a duniya. Shine suke cewa abin da ya ƙunshi ibada da khilafa da imara. Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'amarakum. To zai amfane shi akan duk wannan abubuwan da Allah ya yi umarni da bawa ya aikata. Sai malam ya ce shi wannan baitoci da za su amfani da wanda baya karatu baya rubutu, ya yi su ne fi aqdi Ash'ari, ya yi su ne a kan aƙidar Imamul Ash'ari, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, wa fiqhi Maliki, da kuma fiqhu na Imamu Malik radiyallahu ta'ala anhu, Imamu Daril Hijra kenan. Wa fi ɗariƙati, ya ce kuma a cikin mazhaba ya ɗauki, a tasawufu ya ɗauki mazhabar Junaidu As-Saliki, wanda yake ya ɗauki mazhabar ɗariƙar Imamu Junaidu. Abba, Abba. To anan za mu tsaya. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.